'Yan bindiga sun sace 'yan Koriya ta Kudu da kuma kashe sojoji a Ribas. Sojoji sun ƙwato makamai da babura a hannun 'yan bindiga a Kaduna. Mutum shida sun mutu sakamakon hatsarin mota a Zamfara. Al-Sisi na kan gaba a zaɓen Masar da ake ƙirgawa. 'Yan sanda sun ce tsohon shugaban Saliyo na da hannu a yunƙurin juyin mulki. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Wasu 'yan bindiga a Rivers da ke kudancin Najeriya sun farwa wani jerin gwanon motocin wani kamfanin mai a jihar, inda suka yi garkuwa da ma'aikatan kamfanin biyu 'yan Koriya ta Kudu tare da kashe sojoji huɗu. An kai wa tawagar harin ne ranar Talata kan titin East West da ke jihar. Ma'aikatan 'yan Koriya suna daga cikin ma'aikatan kamfanin Daewoo da sojojin Najeriya suke musu rakiya zuwa wajen aiki. An ba da rahoton kisan direbobi biyu yayin harin. Rundunar sojin Najeriya tuni ta tabbatar da kisan sojojin da kuma sace baƙin. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar sojin Manjo Jonah Danjuma ya ce sojoji suna gudanar da bincike domin gano ma'aikatan da aka sace. Rundunar sojin ta ɗora alhakin harin kan wasu da ake zargin 'yan bindiga ne, amma zuwa yanzu babu wanda ya ɗauki nauyin kai harin. Batun garkuwa da mutane matsala ce da ta zama ruwan dare a sassan Najeriya. Rundunar Sojin Najeriya ta ce sojojinta sun ƙwato makamai da babura daga hannun 'yan bindiga a jihar Kaduna. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na sojoji Laftanar Kanar Musa Yahaya ne ya sanar da cewa hakan na daga cikin ƙoƙarin dakarun na kawar da 'yan bindiga daga dazukan Kaduna. Yahaya ya ce sojojin suna aiki da sahihan bayanai a yankin Dogon Dawa zuwa Damari a ƙaramar hukumar Igabi, inda suka yi wa maharan kwanton ɓauna a ranar Talata. Ya bayyana cewa yayin artabun 'yan bindigar sun gudu sakamakon ruwan wutar da sojoji suka yi musu. Ya ce sojoji sun fatattake su sun kuma ƙwato bindiga AK-47 guda ɗaya da harsasai. Kazalika sojojin da aka tura kwanar mutuwa a Birnin Gwari sun samu bayanan sirri kan 'yan bindiga, kuma dakarun sun yi saurin kai ɗauki yankin kuma nan take suka fatattake su, in ji Yahaya. Hukumar Kiyaye Haɗurra ta ƙasa FRSC a jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar mutum shida a Gusau sakamakon wani hatsarin mota. Kwamandan rundunar a jihar Iro Ɗanladi ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a Gusau a ranar Talata. Ya bayyana cewa ya kamata a wayar da kan mutane game da gyaran tituna da ake yi a jihar, waɗanda abin ya shafa galibi mata ne da yara ƙanana da ke tsallaka titi. Ɗanladi ya gargaɗi direbobi da su yi taka-tsantsan tare da rage gudu don gujewa yanayin da ba a shirya masa ba. A cewarsa, duk da cewa ma'aikatan hukumar suna kan hanyoyi don sauƙaƙa zirga-zirga, amma akwai buƙatar kamfanonin gine-ginen da ke gudanar da ayyukan tituna a jihar su samar da isassun alamomi na hanyoyi don jan hankalin masu ababen hawa da jama'a. Ya yi kira ga gwamnati da ta faɗakar da jama'a kan yadda za a yi amfani da hanyoyi a wannan lokaci na ayyukan gyaran titunan, la'akari da sauye-sauyen tsarin zirga-zirgar. Ɗanladi ya ce ya kamata gwamnati ta ɗauki nauyin wayar da kan jama'a a kafafen yaɗa labarai game da hanyoyi da ake gyara don kaucewa rasa rayuka da kuma dukiyoyi.
To a ƙasashen ƙetare kuma, hukumar zaɓe a Masar tana ci gaba da ƙirga ƙuri'u bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa. An soma zaɓen ne ranar Lahadi, inda aka kammala jefa ƙuri'a da misalin ƙarfe 9 na dare agogon ƙasar, inda mutum fiye da miliyan 67 suka yi rijista a zaɓen. Shugaban ƙasar mai ci Abdel Fattah al-Sisi na neman wa'adi na uku, duk da cewa akwai 'yan takara uku da ke fafatawa a zaɓen. Akasarin al'ummar Masar na ganin Mr. Al-Sisi ne zai lashe zaɓen cikin sauƙi. Sakamakon farko na zaɓen da aka fitar ba a hukumance ba ya bayyana Mr. Al-Sisi ne ke kan gaba. Ana sa ran sanar da wanda ya yi nasara a zaɓen a ranar 18 ga watan Disamba. Hukumomin tsaro a Saliyo sun bayyana tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma a matsayin wanda ke da hannu a binciken da ake yi game da juyin mulki da aka yi a watan da ya gabata. Mr. Koroma, wanda tun ranar Asabar aka ba da belinsa, yana ƙarƙashin dokar ɗaurin talala. Babban sifetan 'yan sandan ƙasar William Pierre Sellu ya ce Mr. Koroma baya hannun 'yan sanda yayin da 'yan sanda ke bashi duk girmamawa da yake buƙata. Ya bayyana cewa mutum 80 da ake zargi suna hannun 'yan sanda, kuma daga cikinsu akwai jami'an tsaro da ke aiki yanzu, da waɗanda aka kora, da waɗanda suka bar aiki a farar wato suka bar aiki da farar hula, da kuma wani jami'in ma'aikacin gidan yari. An bayyana 'yar Koroma Danke Koroma cikin sauran mutum 54 da ake zargi a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo cikin jerin sunayen da 'yan sanda suka sake saki a ranar Talata, yayin da ake ci gaba da bincike. Gwamnati ta yi alƙawarin ba da tagomashi ga duk wanda ya taimaka da wani bayani da zai kai ga kama waɗanda ake zargin da a yanzu ake neman su ruwa a jallo. A makon da ya gabata, Mr. Koroma ya ce zai ƙyale doka ta yi aikinta. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da tura sojoji zuwa ƙasar ta Saliyo. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu wuni lafiya.